Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba. A sha ruwa ba ruwan giya ba, ruwa na kwalaba, kowa ya yi tangani da gangan, ni ba ruwa na.
Lafiya? Bawo, me ya faru? Me ya faru baba?
Ai wata dab na gani da na ta da rodin kayan rodi ta to za ta riƙe ɗan sau yanzu yanzu nan.
Sani na du tana ina ba dab din ba ne ai.
Dogon ta ba?
Ina. Tana ina ba?
Ga dab din.
Bebin nawa?
Na ta da kayan rodi, ga dab din.
Kai da Allah tsaya. Bebin nawa ce dab?
Ni ce dab din?
Ga dab din.
Inna, ina wuni?
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Baba, ina wuni?
In hauka ne akan ki, to ni zan sai saki miki shi yanzu yanzu nan. Kai in ba ma hukunci mana kai ina kai ina ina kai ina wannan.
Stay tuned with this beautiful web series movie 2024 is now with the curious kid as able to stay in happy. Mijin Hajiya.
Idan kana soyayya da babbar mace, ina gaya ma nan za ka ga yadda ake nuna madarar soyayya.
Ka ce kaka ta dai ta yanke saka.
Baby, mahaifiyarta za ka ce baby, me haɗin ki da wannan umma?
Baby na ne.
Haka kawai ɗauko wannan guzman matar ya kawo gida ya ce zai aure.
Ba zai yiwu a ce a kawo abin alheri ki ce ke ba ke yadda ba. Ke uwa ce, ni uba ne.
Sai zaman bariki. A dinga uwar ku karuwa.
Wonderful Movie Ton Nigeria Limited present you the blockbuster movie 2024. Mijin Hajiya.
Ya gaba na ka ce mata wani baby.
In kai baba ka ce ai ni mata ta.
Umma, kin je kin aro ƙaramin yaro wanda ni na riga na girme shi. Me yasa ba zan riƙa ce masa yaro?
Na aura.
Man ragima an sunnati fa laysa minni. Wanda duk ya dirmuza hancin mu sunnata, to baya tare da ni.
Ni fa matar aure ce.
In ji uban wa ce kina da aure? To. Shashasha man kuciya. Bye bye darling. See you darling.
Hey, happy birthday! Hey.
Producer Umar Wonderful and directed by Baban Suleiman One Boy. Mijin Hajiya.
Kwalliya muka zo, Hajiya.
To, wata kalar kwalliya kuma?
Eh, kwalliya zaki mi irin ta amare.
Sosa, sosa, sosa. Zurkudu, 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 zurkudu. Maganin mura, maganin mura, maganin mura. Sagadi, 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 sagadi. Eh mai ganga bani tamburan girma, wake dama da hauna masu alfarma. Idan ka ganni biki akwai tuwon girma. Ni ne Adamu Zangon nan mazan fama. Na tsara waƙa ta nake karanta ma. Eh mata ku yunguro, maza ku zaburo.
Ki wa yaron nan adalci. Yawwa, idan ya samu budurwa da Allah ki haƙuri ki ƙyale shi ya aura.
Wallahi.
Kishiya!
Ba zai yiwu.
Ni a min kishiya! Wallahi.
To ina yinin mu Hajiya Saratu?
Lafiya gajiya. Kwana da yawa.
Kwana da yawa.
Allah sarki.
Sannu. To wace ce wannan kuma?
Zainabu kenan, ‘yata.
A a a a a masha Allah. Masha Allah. Yarinya mai hankali da ladabi. Allah dai ya raya ta ya mata albarka.
Amin amin.
Maza zo ga baki ki kawo musu ruwa da abin sha.
Yawa sannu lafiya.
Maza. Kai, Rashida kenan.
Ƙawata, wannan kuma wace ce?
Na'am.
Dan kullum dai maganan Adamu, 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 Adamu kawai ke yi, ba na ji kina kiran sunan wasu.
To ‘yata ce. Da ita da Adamu.
Allah sarki.
Su kaɗai Allah ya bani.
Allah sarki.
Duka yarana ne.
Amma shi kenan ki kullum Adamu, Adamu Hajiya.
Ai, to sannu. Su biyu na haifa.
Allah sarki.
Eh, su biyu.
Shi ne kullum Adamu, Adamu kawai a bakin ki.
To ai saboda yana kyautata min ne shi yasa zaki ji ina ta Adamu Adamu ɗin.
Haka ne.
Gaskiya ne. Ai ruhi ma yana son mai kyautata mishi.
Gaskiya ne. Kai.
Ba za ki zo ki sabin ɗinsu ba?
Kwana da yaya labarin Dubai?
To alhamdulillah, tun da yadda muka rabu ɗin nan.
Masha Allah. Amin wa alaikum salam.
Na'am. Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Adamu kenan?
Mami, baƙi kika yi ne? To sannun ku da zuwa.
Lafiya gajiya.
An zo lafiya? Ina gajiya? Ya hanya kuma? To sannun ku da zuwa.
Dama wannan shine Adams ɗin da ake magana? Lallai ya haɗu.
Kenan ba damuwa. To Allah ya tsare. Adamun kenan.
A gaskiya dole ki so shi yana da hankali.
To ai duk rai na son mai kyautata masa.
Haka ne.
Zan je ni toilet, zan yi alwala, zan yi sallah.
To masha Allah, masha Allah. To ki je ta can zaki ga toilet wurin, sai ki shiga ki yi alwala ko? Yarinya kirki. Allah dai ya mata albarka.
Zainabu ai ba ta wasa. Amin.
To Amina, sai na dawo. Madalla. Yawwa. A
Rama, ina gajiya?
Adamu, ina gajiya?
Ana lafiya?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jiki kuma?
Alhamdulillah. To kai Adamu, na ce ma kai da ba bako ba, in ka zo ka shiga cikin gida mana, sai ka tsaya daga waje kuma.
Ai na ga suna ta ɗawainiya da mutane a waje. Ce bari in tsaya in kallo.
Allah sarki, Allah sarki.
Jiki dai da sauƙi ko?
A jiki da ya warware jiki, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Dama na ce bari in zo in duba.
Na gode. Zan dan tattaka ne ma in zagaya.
Madalla. To ba damuwa, ba damuwa.
Kwarai kuwa. Na gode.
To a gai madalla.
Na gode ƙwarai.
Salamu alaikum.
Salam.
Amina mai awara. To ya kike?
A'a, in ba na son ana ce min ya kike nan. Ran nan na ji wata mata ta ce wai 'yan boko ake ce ma ya kike, kuma wanda ma aka raina ma hankali.
To ni dai ban taɓa ji wannan ba sai a gunki sai yau.
To ka yi haƙuri yaya. Ina wuni?
Lafiya lau yaya Amina.
Yaya kuma? Ai ka girme ni. Kuma kai kaga kai abokin Abba ne.
Ai shi sa duk sanda kika ce min abokin Abba ni kuma zan ce miki yaya Amina. Ga mun yi diro.
To ka yi haƙuri.
Hmm? Wai ko ina wannan na zo da nake ganin shi yana taya ki aiki. Wani tsohon saurayin ki da yake zuwa nan nake ganin shi da. Ba na ganin shi yanzu.
Saurayi fa ka ce. Ni ba ni da wani saurayi.
Anya, akwai ran da na zo na ga yana ta hararata. Yana min kallon banza.
To shi ko Bala me ya haɗa shi da kai da zai maka kallon banza?
Ai shi ne in ba da akwai dalili. Bai dai gaya miki ba ne misali yanzu kamar ni da nake zuwa ai baki san da me na zo.
To ni kan dai bai gaya min komai ba.
To yanzu misali yanzu na ce zan aure ki, shin za ki yarda?
To, bana ce komai ba dai kam.
Iya Bintu, akwai wani abu da yake damuna nake so in miki magana a kai.
Me ta yi miki ko kuwa me kika gani?
Jamilu da Safiya, ba na gane tsakaninsu. Idan Safiya ta gani da Jamilu a zaune, sai ki ga tana harhaɗe rai, ko ta ga yana min wasa.
To, Aliya kenan. Matar Jamilu, maman Batula.
To yanzu tun da kin riga kin gane, yanzu menene abin yi?
Kawai zan ce Jamilu ya kore ta, kin ga ai shi kenan ko?
A'a Aliya, ba Jamilu za ki yi wa magana ba. Kawai ki gaya wa Alhaji. In ya so shi Alhaji zai san abin da zai yi. Kawai sai dai ki ga Jamilu ya waye gari ya gabata nan. Kin ga ai shi kenan ko?
Ai Jamilu na da lambar Safiya. Kina gani ko bayan ta bar gidan nan ba za su dinga haɗuwa ba?
To, ai kuwa Aliya akwai wani taimako da zan yi miki. Kawai zan yi blocking ɗinta a nambar Jamilu. Ke kuma sai ki san yadda zaki ki goge wayarsa a wayarta.
To shi kenan. Na gode.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. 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 Na yi kuka, hawaye na zuba.
Wani ɗan iskan ne?
Ina buga ƙofa na mai minti 30 na buga ƙofa, ba wanda zai iya tashi ya buɗe min.
Saratu, ni shi kamara? Wato da ba a san asalin barbela ba, da sai ta ce daga Misira take. Kin zo birni kin waye.
Saratu, na ji na yi kuskure na mare ka. Amma kai har ka kai wuyanka ya yi yankan da zaka iya ja min Allah isa, kuma ka kira sunana Saratu. Kana aiki a ƙarƙashin mu, kana ci a ƙarƙashin mu. To bari in gaya maka, ni ba kan wallasa ba ne, maza ka shiga taitayinka.
To da me kike so in kira ki, Saratu? Ba sunan da ubanki ya raɗa miki ba kenan? E gidan mai karmamin dawa? Ko ba a!
Haba Hajiya, lafiya kike ta marin Malam Maude?
Na mara, wa ya hana ku zo ku buɗe min gate? Tun ɗazu nake buga ƙofa.
Wala sai na ci mutuncin matan nan. Idan ta nemi ta kore mu kuma, sai na tona ita asiri.
Asiri kuma?
Eh mana.
Amma fa kama talle wai. Me kuma yi ne zaka mare ni?
An mare ka.
Allah ya isa, wallahi Allah ya isa. Ai ba dai na ma laifin ba.
To ina zuwa. Ɗan jira ni kaɗan.
Adams, ina ka shiga ne?
Gajiya, lafiya lau.
Lafiya kalau. Ɗazu ka fice kana ta sauri. Akwai wacce na so ku gaisa da ita.
To ba Hajiya ta ke kawai ba ta kika ce kun haɗu a Sharja?
A'a, ba ita ba, yatta Zainab. Na so da kun gaisa ai. Kana ta sauri ka fita.
Mami, ban ganta ba.
Ashe baka lura ba.
Ban lura ba.
To, ba komai. Na san za su sake dawowa.
To, Allah ya nuna mana, mami.
To, na san kana ta sauri ka fita kamar kana jin yunwa ko?
Mami, ƙoshe nake.
Ah, me ka ci?
Awara, wata awara da ci mai ɗan karen daɗi.
Kai kai kai.
Ciki na kamar na yau ba fili.
Awara?
Wallahi awara da ci, mami.
Allah sa dai ba irin local awara ɗin nan ba.
A'a.
Da local girls suke yi.
Ha ba, wannan tsabtatacciyar awara ce, an yi packaging ɗinta.
To be careful.
Insha Allah.
Kar ka je ka kamu da cuta.
A ana sana ai. Na san irin wacce ba kya so.
An cika mana gida da wasu irin halittu.
Haba Saratu, wai ke me yake damun ki ne? Wani irin daƙiƙanci ne wannan? A ce iya rayuwar da kika yi a cikin birni har yau baki waye ba?
Ki faɗo wa mutum hakan nan ba sallama, sai ka ce wata shaidaniya ko kuma shaidanu kika samu a wajen.
Sai dai ke ne shaidaniya, mahaukaciya na bata san abin da take yi ba. Ke akwai wani shaidaniya da ta wuce ki ne?
Saratu, lalle akwai matsala a cikin kwakwalwarki. Lalle na fuskanci baki da hankali. Anya ba ma ƙwaya ku aka zuba miki ka sha ba? Dan na san kina cikin hankalinki zaki iya gaya mu wa'annan maganganun, ni kike cewa wuya mahaukaciya?
To me zaki? Akwai abin da zaki iya yi ne?
To ki buɗe idanu, yanzu nan zaki ga hauka, zallar hauka, yanzu nan zaki ga hauka ganin idanunki.
Wayo Allah na! Ni ki kamar
Wa? Ke?
Wallahi
Na gaya miki duk ran da ni na haukan ya tashi.
Me ya faru kuma?
Baya jin bari sai yayi kisa. Kiyaye Na rufe.
Hajiya, me ya faru ne?
Nuna min rashin mutunci za ta yi irin nata da ta iya. Tana ganin ta haka gani take za ta iya da ni. Na gaya miki fankan fankan ba ta kilishi.
Wallahi dama ba ta da mutunci, in mata dukan tsiya.
Haba hajiya da hajiya. Bai kamata a ce kullum kuna wannan dambace dambacen ba kamar wasu yara. Ko duk kun ga Alhaji baya gari.
Kin ga ita ta fita zakka a gidan mai karmami. Da aka yi mutuwar nan bata je sadaka uku ba, sadaka 40 ma duk bata je ba.
Wai kai Malam Maude, ina ruwanka ne? Kakka manta fa ƙauyen mu ɗaya da Hajiya Saratu, kuma yanzu haka a ƙarƙashin su miki.
Sai me kuma?
Kaɗan kika fara gani.
Ya zan mutu.
Ni nawa tashin hankalin idan ya tashi baya ji baya gani sai ya yi kisa.
Wayo kan da ki kamo ruwa.
Ganin ke ba wanda ya iya rashin arziki sai ke. Ki taka kowa yadda ranki yake so.
Yau kin san abu da ta mu? Wai fa mari na ta fa so biyu. Wai ko dan dan kwari bai zo ya buɗe mata ƙofa da wuri ko sai ta mari ni.
Wai ga ita isasshiya.
Eh, aka ga miki mu ma'aikata ba mutane ba ne?
Kowa ganin shi take ɗone hancin gauta. Kowa a wulakance take kallon sa.
Mata dukan tsiya, hajiya.
Zan saurara mata ne? Za ta iya da ni ne? Ai ta san ita kanta ba za ta iya da ni ba. Ƙarfin hali ne irin nata.
Kanda ni na kama ruwan gishiri na shiga uku, miya na muku ne. Wayo Allah ne na muku. Na muku ruwan zafi ke kama.
Allah na dawo in ji kishiya mai yaji. Me kake jira? Dan gwari.
Ta yau.
Allah. Dan gwari kuma? Hajiya Reza.
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin ba da maganin HIV da kuma istimna'i.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani. Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic medicine. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Hamza Abubakar, shugaban cibiya ta bada magunguna ta Ansar. Ina masu fama da matsalar cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Cibiyar mu Ta Ansar ta yi bincike cikin littattafai irin na addinin Musulunci domin inganta muku magungunan da zai yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah. Ina masu fama da matsala na istimina'i, yana haifar da matsaloli mai yawa a jikin ɗan adam. Yana janyowa matsala na rashin haihuwa, bugun zuciya, hajijiya, yawan mantuwa, kasala, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa.
A wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, mun tanadar muku magunguna ingantattu. Ina masu fama da matsalan ciwon hanta ko matsala ta ciwon ƙoda. Sa'an nan ina masu fama da farfaɗiya ko kuma matsala ta ciwon sikila. Cibiya tamu mai albarka ta Ansar ta tanadar da magunguna wadda idan kun yi amfani da shi bisa kan tsari za ku rabu da cutar da izinin Allah. Sa'an nan ina masu fama da ciwon asuma ko sihiri ko sammu. Ku garzayo wannan cibiya tamu mai albarka ta Ansar, muna ba da magani kuma ana warkewa da izinin Allah. Ina kuma masu fama da karyewan kasuwanci, to cibiyar Ansar ta tanadar muku kuma da magani da za ku yi amfani da shi, insha Allahu arzikinku ya haɓaka.
Ina 'yan uwana mata da suke fama da matsalar rikicewar al'ada ko kuma matsala ta rashin haihuwa. Ina masu fama da matsala ta fibroid ko kuma matsala ta gyaran gashi. Ina masu fama da matsalar kansa ko kuma matsalar gyaran jiki ko kuma matsalar ƙarin ƙiba ko kuma na ragewa. Cibiyarmu ta Ansar tana ba da magunguna a sha kuma a warke da izinin Ubangiji.
Cibiyar Ansar ta tanadar muku da magunguna da za su yi yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah.
Ina masu fama da matsala na in'ina ko nauyin baki. Muna ba da ingantattun magungunan da za a rabu da shi da izinin Allah. Ina masu fama da matsalan hadda a gurin karatu ko rashin fahimta ko nauyin ƙwaƙwalwa. Muna ba da magunguna kuma a samu biyan buƙata da izinin Allah. Ina masu fama da matsala na hawan jini ko matsala na ciwon haƙori. Wannan cibiyarmu ta sauwaƙe musu magunguna da su zo su garzayo su karɓi maganinsu kyauta da izinin Allah. Sannan idan ka siya magunguna a cibiyar Ansar a ko ina kake a faɗin duniya, za mu iya tura saƙonku. Za ku samu ofishinmu da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Aliyu Modibo, Zangina Plaza, saman Beni, shago number 1. A jihar Kano za ku same mu a Sharaɗa Ja'in. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Area 1 American School. Cibiya ta Ansar tana maraba da kowa da kowa. Allah ka bar mu da soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waye?
Ya haka?
Lafiya?
A'a.
Wai lafiya? Ba na gaya maka idan ina neman ka zan kira ka a waya ba, ya za ka zo min gida ko notice babu?
Dakta, wallahi ba za ki fahimta ba ne. Ni kaɗai na san halin da nake ciki wallahi. San ki yayi min wani irin kamu ne wallahi. Zuciyata ta dagargaje, ta gama dagargajewa akan san ki wallahi. Ji nake yi kamar kawai ni na haɗiye ki.
To gaskiya haɗiye ni zai maka wuya. Tunda ni ba kwakumeti ba ce ko hallaka kobo. Kaga duk ba wannan ba, ya office?
Ofis yana nan, duk abin da kika ce a yi shi ake yi. Duk kuɗaɗen da suka shiga da waɗanda suka fita da waɗanda ake bi bashi da komai da komai ina nan ina yin su yadda ya kamata.
Good, aikinka na kyau. Kawai ka ci gaba da abin da nake saka. Kar ka taɓa komai a kamfanin nan sai nan da 3 months.
Ni ai kin sani ba abin da zan iya yi sai abin da kika ce. Ni kawai burina, abin da ya fi damuna shine na san yaushe ne lokacin da za mu yi aure wallahi.
To saurin me kake yi? Ka kwantar da hankalinka mana.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Ya hankali na zai kwanta?
Kana ji?
Eh, ina jin.
Yanzu so nake in haɗa ka da Hajiya.
Okay.
Ko ku gama tafi ne sanin yadda harkar take.
Okay, to.
Komai yana nan, contract ɗin nata ne.
Ba matsala.
So daga nan kuma insha Allah sai na zo na yi taking over.
To ba damuwa, ba damuwa, insha Allah, ba damuwa.
Yawa. Ga Hajiya.
Okay.
Mommy. Gashi shi ne wannan abokin kasuwanci.
Okay, young man.
Barka da Hajiya.
To, sannu, ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah Hajiya.
To, masha Allah.
So ga mommy.
To ba damuwa.
Za ku yi magana.
Ba damuwa.
To, bai maka bayani ba ko?
A yayi mun bayani kamar da irin kayayyakin da yake buƙata. Su kuma kin san dai wani irin kamar irin wannan kayan yana da kyau a ce musan menene abin da za a kawo miki da kuma
Okay.
wannan da.
To da dai ni zan je China ma da kaina in je in samo su. To amma sai ya yi min bayani a kanka, sai na ce ya kawo ka. Eh, to atamfofi nake so kamar 10,000 pieces.
Okay.
Eh.
To wannan abu ne mai sauƙi Hajiya, don kusan bambancin price ɗin namu ma da China ba wani abu ne da yawa ba. Sannan kuma ba iya atamfofi zalla ba, har da su mayafi, su gyale, su takalmi, duk dai wasu kayayyaki na mata muna iya kawowa komai adadin da ake so.
To masha Allah.
Sannan kuma in Allah da zaki samu sauƙi sosai kuma masu inganci duk yadda suka dace Hajiya.
Masha Allah, na ji daɗi sosai.
Wallahi shi da
To, za mu yi business sosai da kai. Ba daga wannan an gama kenan ba. Za mu yi business sosai da kai.
To insha Allah ni kuma zan baki mamaki Hajiya.
To masha Allah. Kuma original.
A ai ba zan yi abin da zai daga baya za a zo, ai na san yadda customer yake Hajiya. Da kaɗan kaɗan ake biyu aka zo kuma sai ki ga wata ran Allah ya ba za ma a samu damuwa ko ne ƙanƙantar ta ba.
To shi kenan, alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah za mu ci gaba da business da kai.
Ba damuwa. Na gode sosai.
To na gode ni ma. Na gode.
Ji daɗin kasuwanci.
To masha Allah.
Iya bakin ƙoƙari na na faranta musu kuma na yi abin da ya kamata.
To masha Allah, haka nake so. Masha A'a. Mun fito. Adams, ina ka shiga?
Eh, wallahi wata waya na an sani.
Okay, to masha
Sana muku na san yau sai ma. Ai duk garin nan inda wannan harkar katafan to ko China albarka.
To masha Allah. To mun gama komai da komai da shi. Eh, sannan duk kuma wani abin nan shi zai rinka zuwa, za ku abin nan.
Okay,
Shi yawwa, to ba damuwa. Na gode. Na gode ƙwarai da ni.
To Allah ya ba da sa'a.
Na gode, da wannan na gode.
Oh, to ba da.
Ka zo shikenan. Na gode, na gode.
To, na gode.
Mu bi ta nan, ga hanya ta nan mota.
Motar can.
Eh, akwai mota can.
Na manta.
Yayi ko?
Adams.
Ba dai bacci kake yi ba? Eh? Kada ka kwantar da hannunka akai, kada ka kwantar da hannunka akai. Yawwa. Wa alaikum salam. Sallama? To kaga, je ka ce ba zan samu fitowa ba, amma kowaye ya shigo. Mun kusa yin addu'a. Yanzu za mu hatama. Hannunka waje ɗaya yake kurin, kai baka yi ƙasa ba kuma ka tsaya kana ta gafin nan. Ba na jin me kake cewa. Ka daina goga hannunka a kai, ka kaje ka goge rubutu. Yaya kai ka kai aya ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A a a a. Barka da zuwa. Lafiya lau. Alhamdulillah. To mu yi addu'a, mu yi addu'a Yakubu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati. Alhamdulillah. Duk gaba ɗaya ma bana son kuma a tafi yawo. Kar a tafi yawo. Ku aje allon naku. Yakubu, ka ɗauki wannan allon shan ka yi rubutu a kansa. Abinda na gaya maka rubuta maza. A je a rubuta. Tana ciki, ka ɗauka ka je ka rubuta. Ka tashi da kan wala da yana ɗin nan. Eh.
Allah ya taimake.
Bismillah, bismillah wala Adamu.
Allah ya ƙara lafiya. Ya jiki?
Amin, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara lafiya.
Alhamdulillah. Bismillah. Yakubu, Yakubu. Zo, zo ɗauki Qur'anin nan. Yawwa.
Su waɗannan sauran allunan da a bar su.
A ba su a nan mana. Da ai abin da ba so nake ku jima ba.
Malam, Ya ƙarfin jiki?
Barka da zuwa. Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara
Amin ya Allah. Kai.
Mai sunan baba, sannu da zuwa.
Sunana Adamu. Ki dinga kira na da Adamu, ba mai sunan baba ba.
To shi kenan yaya Adam. Baba, na fara fitar da kayan, bari in je, lokaci ya ƙure.
To.
To, to, Allah ya albarka.
Ni ma da yau da kuɗi na zan zo in ci ta 2000.
2000?
Awara 2000 zan saya.
Ya da wala na tuba, awara 2000. In ka ce za ka ci awara 2000, sai ta bata ma ciki.
A ai an saba. Cikin yana ɗauka.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Zan ce bari in zo in duba in ji jiki.
Gaskiya ne.
Kafin in shiga wasu sabgogin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da lafiya lau ko?
Ai a da jiki fa, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara Allah ya ƙara lafiya.
Sai godiyar Allah. Sai godiyar Allah.
Adal.
Assalamu alaikum.
A'a, alaikum assalam.
Ai ni na ɗauka na latti ma, kuma sai na ga ko farawa ma baki ba.
Yanzu nake so man yayi zafi ne sai in fara sakawa, yara suna ta jira.
Okay. Ki haƙuri, yau na ɗan yi latti. Wallahi wasu ayyuka ne suka ɗan riƙe ni a gida.
Ai yana da kyau a riƙa taya manya aiki.
Wai wancan mutumin ma yau ma ya zo?
Ai tun muna karatu ya zo, ni ban ma san ya fito ba.
Gaskiyar magana Amina, ba zan ɓoye miki ba. In na ga bawan Allah nan gaba na faɗuwa ke, zuciyata bugawa take da ƙarfi da ƙarfi. Gaskiya zuciyata tana faɗa ma wani abu akan shi.
Me zuciyar taka take gaya maka?
Ni na san me take faɗa min.
Kai ka sani tunda ba haka faɗa ba.
Ga 5,000 ɗita. Awara ta nawa ce gaba ɗayanta? A raba yara sadaka.
To awara da yau ta 3,000 ce. Mun yi cinikin 200, kana canjin 2,800.
Riƙe canji.
To na gode.
Ba wata ta soyu ne?
Yanzu ake fara ta ne.
To. Kinga, ni na wuce.
To sai an jima, ka gaida gida.
Ayyo Allah. Yau ni zan taya ki aikin nan. Ni zan raba yaran ma, bari ta soyu. Da ni za a aikin tunda na ga mutumin ya yi shi ya tafi.
Ni fa 'ya'yan masu kuɗin nan kuna bani tsoro wallahi.
Me yasa?
Saboda yanayin ku sai a hankali.
To ni dai sunana Adams, kuma ba mu gaji haka ba. Ba a koya mana haka a gidanmu.
Ka huta.
Wai in tambaye ki Amina, bayan kin gama secondary school me kike so ki yi?
Burina in zama doctor, wato medical doctor ko kuma lawyer.
Ko lawyer? Ah, kin ga zama doctor ko lawyer ba ƙaramin sai mai babban ƙwaƙwalwa. To Allah ya tabbatar da alheri.
To amin amin.
So a gama mu ko mu fara raba.
Da Allah. Haka ake san Allah da Annabi.
Bala. Bala! A'a.
Wai kai ne anan?
Wallahi ni ne. Hankalin ya can. Talaucin ne ko kuma me ya faru?
Talauci, kai wa yake magana talauci? Daga wajen Amina nake. Wannan gayan ya zo da wata mahaukaciyar mota.
To ko dai ban ganta ba, ai kai ka san daga ganin kura ka san za a ci akuya.
Ina ga fa al'amarin yarinyar na haƙura zan yi. Saboda kaga gayan na yafi ni kuɗi, ya fi ni kyau, ya fi ni diri, ya fi ni ilimi. Ga wani tsinannen kamshi da yake in ya zo wajen nan.
Da kai magana ƙanshi, ba dai ka manta da 200 ta da na biyo ka ba ta mai turare da ka siya shekaran jiya ko?
Kana da matsala, wa yake maganar 200 da kamar na sai turare? Ana maganar abin da ya shafi rayuwata.
Baka shawara? Da haƙura kai. Ka ban mai ita, kai ka haƙura. A sami 'yan gidan Alhaji wani wane dai ɗan nan dai kawai dai ka sami irin mu. Zo mu zauna.
Ƙoƙari fa yake fi ni ƙarfi mutumin nan.
A'a. An fi ka kuɗi ba dole a fi ka ƙarfi ba? Wai me yasa talaka yana da taurin kai ne? Ni fa in na ga mai kuɗi ya kasa ni a waje na haƙura. Sai in fita. In baka shawara?
Wanda zauna kan na je ma mota ta kaɗe.
Ka zama in ya zo maka ɗan dinga goge mai mota ko ta 'yar Wallahi kwatsam.
Kan na je mota ta kaɗe ni ma ban sani ba. Wai yanzu haka zan bar yarinyar nan tsakani da Allah.
Kana ji? Wallahi ka haƙura. Haɗa budurwa da mai kuɗi baya yi.
A baki? Kan bala'i. Za ta bayan sallame ki.
A'a. Ga ruwan alwala ka yi, ni ma sauke kaskon zan yi, na gama garba ta ƙaraso.
Bari in sallame Customer ta.
Ka in zuba mata mana sai ka
A'a, ki bari in cika lada na mana. San fa sai a yi haƙuri. Guda nawa kenan ne? Guda huɗu ko?
Jiyan da ka sa mata ai kai ne.
A sa miki yaji? Ba ta cin yaji, baiwar Allah. Yawwa. To, bye bye.
To ga ruwan alwala.
Yawwa. Ai na ga saura kusan minti 10 ma a kira sallah. Bari in alwala sai ki zuba, na so in zuba.
Bari na ƙarasa to.
Ma dai tun da kin zo. Bari in alwala.
To ba matsala.
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. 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 Aliya, Aliya.
A'a. Marhaba, marhaba. Ya Bintu. Sannun ku. Batula, Batula. Ya Bintu.
Mun iso, ina kwana?
Lafiya lau. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. A'a, Aliya. Ya gidan?
Lafiya.
Masha Allah.
Aliya, lafiya da sanyin safiyar nan?
Lafiya, ba zan zo gidan ba sai a tambaye ni lafiya, ai gidan ubana ne.
Ni wallahi Aliya kina bani mamaki. Yanda kika zo kika haɗa kai da Reza a cikin gidan nan bayan duk abin da yake faruwa a baya da mamana. Ita take shirya komai, amma yanzu kin dawo kin koma ƙasanta.
Zainab, ki yi shiru kawai, ai duk abin da ba gina shi tsakani da Allah baya daɗewa.
Kanku da ake ji da abin da za ku faɗa, domin kuwa duk sharrin mutum ba ku da wata shaida da za ku nuna.
Hajiya da Hajiya, yanzu dan Allah ku ba yara ba ne a ce kullum aka zo cikin gidan nan ai ta faman rigima. Babu kyau irin haka, dan Allah ku rinka haɗa kanku.
Ai ya kamata a ce ke ma kin saba da wannan abun. Duk ni na riga na saba da wannan gurmin kullum.
Ai uwar ɗakin ki ce mai gurmin, gurmin kuma ba tsirkiya.
Aliya, ki bi dai a sannu, da Reza ta ƙware wajen bin bokaye da malamai. Shigo shigo ba zurfi take miki. A'a to, idan kin ji.
Ke dai ki ji da abin da yake damun ki. Ita Aliya ai ba mahaukaciya ba ce, dan ba ta da lafiya ba shine zai sa ya zama ta rasa tunaninta ko ba ta da ƙwaƙwalwa ba. Ai ta san duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan, ta san me aka yi mata a cikin gidan nan, irin hantara da wulakanci da cin mutunci iri-iri, ba wanda ba a yi mata ba. Uwar taki ga ta nan da ran Allah cewa ta yi nakasasshiya ba za ta auri ba, amma da yake munafurci ya fi gyaɗa garɗi, ita ta je ta ɗauko miji ta kawo ta haɗa ta da shi. Kuma abin da bata zata ba, bata yi tunanin auren zai yi albarka ba, sai ga aure zama daram, aure ga shi har da albarka, aure ga yanan ba a san iyaka ba sai Allah.
To ai ni ba rikitaccen miji nake buƙata ba, jahili wanda ba a rabbi ba boko ba. To me zan da mijin Aliya? Haba, ko a mafarki Allah ya tsare ni ni Zainab. Ina zan kai shi?
Wani mijin ma Zainab da sai da aka haɗa da gida da kuɗi da mota.
Gaskiya kar ku ƙara cewa Jamilu jahili, shi ba jahili ba ne, kawai karatu ne bai yi nisa a ciki ba, ai yana da sakandare kuma shi ba jahili ba ne, yana da islamiyya.
Kin ga Aliya, menene a ciki? Menene a ciki? Wani da gida da mota aka bayar aka kuma karɓa. Gashi aure ya zauna daram, kina jin daɗin zama da mijinki. Wani ko da mota da kuɗi da gida da menene aka bayar ba za a karɓe shi ba.
Kuma ko banza ina tabbatar miki da cewa idan aka ce Aliya Sale za a ce Mrs. Jamilu, ai ko a nan yarinya kin gama. Kin jefa kin cafe yarinya sai hamdala.
Ni dai gaskiya ina ganin zan daina zuwa gidan nan saboda ba zan iya kullum a ta zagin mijina ana cin mutuncinsa ba.
Me ya zafi? Yar daɗi miji ai mun daina.
Cap, masu miji manya. Oh.
Ni wallahi ba na son kullum in ga kuna ta cikin irin wannan rigingimin. Irin haka fa babu kyau. Kullum a ce haka, dan Allah ku haɗa kanku.
Ai ni na fi so a dambatu a ba wa hammata iska, haka yafi.
Ai hammatarki za a ba iska, ke da yake kullum ba kya fatan zama lafiya. Kuma da za a ba hammata iska a jajibe ki a kai ki police station, sai kuma tashin hankali, sai ido ya tsaro tsaro, shege na ƙauye sai tsoron ɗan sanda.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ji kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillah an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura. Lambar mu guda Alhisura, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura samun tarabo.
Alkawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya kalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alkawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya.
Kuma da bazarta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yadda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyarmu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu.
Ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
Typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyarmu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganin mu a Misrata. A Algeria muna Tamara Sit, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Kowa aka gan shi ya koli ya kai. Maganar haka take. Yau ta ya ta manya ce kuraka kare da in zauce in je.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawarka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wai rima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar mutanen duniya, ina muku kowa fata alkhairi. Kamar yadda na alƙawari, ni Malam Abdulrazak zan zo garin Saudiya. Yanzu haka ina cikin garin Saudiya. Mutanen Makka da mutanen Madina, duk mai son gani na, ina nan a garin Makka har zuwa tsawon kwana 40 insha Allahu. Mai son ƙarin bayani a kaina, ga lamba ta nan kamar yadda insha Allah duk matsalar da kake damun ka, in dai ka yi magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai ka zo maka yi magana, insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah.
Wannan baiwa daga Allah take. Assalamu alaikum wa rahmatullah.